Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama maɗaukaki a fadar la ilaha illallah. Mai kujera ƙwaya ɗaya dindindin wanda ba a yi ma abokin tarayya a kanta ba. Shi kaɗai ne agun Allah irinsa. Alaihi salatu wassalam. Shi sa ‘yan uwa masoya annabi. A wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500. Kullum ina faɗa ba ana faɗa dan an yi ba, a'a. Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode mun sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai aminci ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki. Bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Allah ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi ma. Kullum ina faɗan nan wajen. Allah ya ce ka zantar da ni'imar da muka baka. Babu kai muka halicce ka, muka haɗa kanka da mu, muka ce a bi mu a bi ka, a girmama mu a girmama ka, a faɗe mu a faɗe ka, a ji nauyin mu a ji nauyin ka, a san mu da hujja a san ka da hujja, a riƙe mu a riƙe ka, sannan a yi maka ladabi a yi mana ladabi, sannan mun sa ka a cikin duk abin da ƙuduran mu za ta motsa, habibi rasulillahi. Allah ce da kai ƙudura take motsi. To kaga ko ai an gama. Allah ya ce muka kai ka inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka ga abin da ba ka gani ka gani. Da ya rinka tona hijabai sai da ya je tar da inda Allah yake. To ba da Allah ba ce? A fitumarunahu alama yara. Kwai kokanto akan abin da idan annabi Muhammad ya gani. Eh? Ma kadzabal fuadu. Ma ra'a. Allah ne fa ya faɗa. Ice zuciyar annabi Muhammad ba ta ƙaryata abin da idansa ya gani ba. Na magana ta ƙare. In ka ce annabi wai sai a zuciya ya ga Allah, to ya za a yi ido bai gani ba zuciya ta gani? Tsana ne na karatu ne ba. Eh? To idan ne i gani sai bai zuciyar labari. Idan wai dan ya ga Allah ne da zuciya, na taɓa gaya muku. A ran da izo duniya ina sauka a duniya iga Allah a zuciyarsa. Na gaya muku Malam Alfazazi ya faɗa. Ya ce fashaha da maulahu, ya ga Ubangijinsa binuri fu'adihi, da hasken zuciyarsa. Magana ta ƙare. To, me za ka tsaya kana wani bincike kuma? Ba yarda Allah ce ta zo masa ba? Yarda Allah ce ta zo wa annabi Muhammad. Duk a halitta Allah kaf ba wanda Allah iya yarda da shi kamar annabi. Ba wanda Allah yake kallo kamar annabi. Ba wanda Allah yake so kamar annabi. Ba wanda Allah ya girmama kamar annabi. Ba wanda Allah isa sa manya-manyan annabawa, manya-manyan manzanni, manya-manyan mala'iku, manya-manyan manzanni, manya-manyan fadoji. Allah ya buɗa ya haskaka musu ice wani ne shi a gunmu sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To wannan ba zai sa mu ta san annabi ba. Allah ina son sa ina mata goma shi da alkhairi. To ƴan uwa, kamar inda aka sani, akwai wani ɗan tsokaci da nake so na yi akan wasu maganganu da suke faruwa. Mu matsayinmu na bayin Allah kuma al'umma annabi Muhammadu, idan muka ji za a yi wasa da addini sai mu ce to bai kamata ba. Ko ba haka ba, mu ba masana ba ne na komai. A iya cikin cokalin da muka ɗan samu muke ɗan kwatanta aiki da shi cikin cokali. Muke so al'umma ‘yan uwanmu musulmi mu haɗa kai mu rinka kwatanta abin da Allah ya ce da saƙon annabi Muhammadu. A magana aure ne ake jagwalgwala wasu maganganu da na ji, har ma aka tambaye ni. To tambayan nan mu mun gani a rubuce mun faɗa.
In ma baka taɓa ji a gun wani ba, ni ka ji a guna.
Na'am.
Na ce Allah ne ya fara ɗaura aure akan bayinsa ƙwaya biyu.
Na'am.
Hawwa'a da Adam.
Na'am.
Har ma na faɗi yanda Allah ya ƙirƙiro Adam da inda Allah ya ƙirƙiro Hawwa'a.
Na'am.
Ba bayanin zan gaba ɗaya ba, amma hararogun zan yi.
Na'am.
Dan in bai masu neman amsa amsa.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya haɗa annaba, ya haɗa mala'iku gaba ɗaya a saman saman bakwai kan hijabi kenan. Allah da itara su a nan su ainihin mala'iku, sai ya ce da su zan ƙirƙiro wani abu. An gane? Sunansa Adam allazi ya dasu alal arli. Zai rinka tafiya akan ƙasa da ƙafa guda biyu, zan ma ido guda biyu, ƙofar hanci guda biyu, zan ma kunne guda biyu, ƙofar kunne guda biyu, zan ma baki guda ɗaya, ƙofar abinci guda biyu, ɗaya ta shan ruwa, ɗaya ta abinci. Allah ce zan ma hannu guda biyu, zan ma dantse guda biyu, zan ma zira'i hannu guda biyu, yan yatsun hannun zan ma nan biyar nan biyar, zan ma gaɓoɓi, zan ma kwankwaso, zan ma ciki, zan ma baya, zan ma ƙirji, zan ma gwiwa, zan ma sangalilin ƙafa, zan jera ma yan yatsu na ƙafa nan biyar nan biyar. Wani in na ga dama ba zai zo da yatsun ba gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Allah ya ce za mu sa ma hankali, za mu sa ma zuciya, za mu sa ma kayan ciki. Za mu biya wani ilimi, wani mu bashi a haka.
Na'am.
A cikin waɗannan da zan kirkiro, wani in bashi kuɗi, wani in bashi talauci, wani in bashi ɗaukaka, wani in bashi ƙasƙanci, wani in bashi mulki, wani in bashi biyayya kawai zai. Shi ba zai mulkin ba, biyayya za mu saye.
Gaskiya ne.
Allah ya yi ko bai ba?
Yayi.
Ya iya ko bai iya ba?
Ya iya.
To Allah da ita shi ya gaya mala'iku wannan kalma, sai ce Jibrilu alayhi salatu wassalam kenan, je ka kafar gadon al'arshi, za ka ga ƙasa ka ɗebo ta.
Na'am.
Jibrilu ya je kafar gadon al'arshi, ya ga ƙasa kala 11, akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai ɗaci-ɗaci, da mai bashi-bashi, da mai garɗi-garɗi, da mai sikari-sikari, an gane? Sannan a cikin wannan ƙasar akwai baƙa, an gane?
10.
Akwai ja. Haka Allah ya cakuɗa ya haɗa su a gu ɗaya, suka zama kamar jan kiyashi, fari ya haɗiye baƙi, baƙi ya haɗiye ja, ije ita da su yam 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 yam. Shi Jibrilu da ta ga Jibrilu ya to ƙasar, sai ta kallar, ya zo zai damƙa, ta ce ya Jibrilu, dan girman Allahu a wajen kanka ɗebe ni. Jibrilu ya ji an ce dan girman Allah a gunka kar ka ɗebo, ya ɗebo? Sai ya fasa ɗebowa.
Na'am.
Ya dawo, ilimin Allah ya riga ƙasa sani, ya riƙa Jibrilu sani.
Gaskiya ne.
Jibrilu idan ba ƙasa, Allah ce na ƙasa, tsarki ya tabbata ga Allah. Ilimin ka ya riga da sai na je zan ɗebo ƙasa, ta ce dan girman ka a waje na kan ɗebo, ya rabi girman ka ya hana nin ɗebo.
La ilaha.
Allah ce Mika'il je ka ɗebo.
To ba.
Mika'il ije zai ɗebo. Ta gaya mai inda ta gaya Jibrilu, Mika'ilu dan girman Allah a wajenka kar ka ɗebo ni. Mika'ilu bai ɗebo ba, ya dawo. Allah ya tambaye Mika'ilu ina ƙasa, tsarki ya tabbata ga Allah, na je zan ɗebo, ta ce dan girman ka a wajena kan ɗebo, girman ka ya hana ɗebo. Allah ya ce Israfilu je ka ɗebo, ya je ɗebowa, ta gaya mu inda ta gaya Mika'ilu. Mika'ilu Allah ya tambaye ina ƙasa, tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani, na je zan ɗebo, ta ce dan girman ka a wajena kan ɗebo, ban ɗebo ba. Allah ce Azra'ilu je ka ɗebo. Azra'ilu ya tafi da mashi na haske a hannunsa.
Na'am.
Ta hango shi fa, ya dinkaro ta, sai ta dunkule.
To ba. To ba.
Ya Azra'ilu, dan girman Allahu a gunka kar ka ɗebo ni, i harbi gefanta, ta girgiza, i mota, ya damƙo ta, sai fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Alaihi salatu wassalam. Ya ajiye ta ana. Allah ya ce Azra'ilu ya ƙasa, ta ce dan girman mu a gun ka ɗebo, ka ɗebo. Sarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, cika umarni na gare ka, ya rabbi in cika umarninka ya fi magiyar da ƙasa ta mun.
Ya mun gaskiya.
Allah ya ce to za mu ƙirƙiro wata aba sunanta almautu, sunanta mutuwa.
To ba.
Na'am.
Za mu danƙa ta a hannunka, daga yau mun cire ma tausayi, in ka sauka a gun bawan mu aikin mu za ka yi, ba tausayinsa za ka ji ba.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La Ilaha illallah. Isa yan uwa, in mutuwa ta zo nemi la ilaha illallah. In ta ƙi kamuwa, kamo annabi Muhammad. Ka cika da shi. In ka cika da sunan annabi, ka bar ka cika da sunan Allahu ne. An gane? To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala, in yanke karatun, auren nake so in ɗauka. Allah subhanahu wata'ala ya tara ƙasan nan gu ɗaya, ya cakuɗa ta, ya ce Mika'ilu saki ruwa, aka saki ruwa akan ƙasan nan ta jike jagab ta koma taɓo. Shi sa Ƙur'ani ke cewa halakal insana min salsalin kalfakiyar wa kalakal janna min marijin min nari. Allah ya ce aljani mun halicce shi da wuta, amma Adam mun halicce da taɓo salsalin busasshe ƙauƙau, saboda gwaninta Allah ba ɗanyen taɓo Allah ya halicci Adam ba, sai da ya bushe. Allah ya ce da mala'iku kallaci wannan taɓon abin da zan yi. Suka kallata, sai dogon abu ya fito a tsakiyar taɓon, wato busasshen wannan kaskon, ashe wuya ne. Da ya je can ya kumbura, sai ga kai akan nan. Allah ya zuba ma ƙeya, ya zuba ma kan tudun dama da na hagu. Allah ya seta ma goshi, ya shimfiɗa ma kan, sai ga idanuwa sun fito a taɓo, sai kunne ya fito a taɓo, kunci ya fito a taɓo, hanci ya fito a taɓo, baki ya fito a taɓo, kuma nan ga wuya ya samu, sai haɓa ta fito wanda gemu yake fitowa a kai. Sannan sai kafaɗun dama da na hagu suka fito, sai dogayen hannaye suka fito, sai ‘yan yatsu amma a taɓo, sai ga ƙirji, ga ƙashin ƙirji a taɓo, sai baya da abin da ya ƙunsa a taɓo, sai mazaunai guda biyu a tsage a taɓo, sai cinyoyi sun rabu guda biyu a taɓo, an gane, amma a bushe, sai gwiwa a taɓo a bushe, sangalilin ƙafa a taɓo a bushe, can ƙafa guda biyar, ‘yan yatsu nan biyar nan biyar a taɓo, ya yi haka kawai.
Ƙara lafiya.
A lokacin sirrin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun ba taɓan Adam ba ruwan kwaɓa ƙasa Adam, shi kuma annabi Muhammad yake.
Sallallahu
alaihi salatu wassalam. Ka ji fa malam? Shi sa na ce muku ba ne girman manzon Allah.
Gaskiya ne.
Kowa a ƙarƙashin annabi yake. Kowa annabi ya tarar.
Na'am.
Kowa ya shi. Mala'ika kan aishi an yi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Manzannin mala'iku kan Allah ya ƙirƙire su an ƙirƙiri annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce na biyu, manzanni kan ayi su Allah ya ƙirƙiri annabi Muhammadu.
Uku.
Annaba kan Allah ya su ya ƙirƙiri annabi Muhammadu.
Hudu.
Al'arshi tun ba ita Allah ya ƙirƙiri annabi Muhammadu.
Biyar.
Al-kursi tun ba ita Allah ya ƙirƙiri annabi Muhammadu.
Shida.
Sidratul muntaha tun ba ita Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
Bakwai.
Baitul Ma'mur tun ba shi Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
Takwas.
An gane? Sannan fadan lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu, samadutu, tun babu su Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
In yanken ku fada gaba ɗaya ba ita Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Baitul Ma'mur babu shi aka ƙirƙiro annabi Muhammadu.
10.
Wannan mustawan babu shi Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
11.
Sama ta bakwai babu ita amma annabi Muhammadu yana nan.
Na'am.
Sama ta shida bata nan, annabi Muhammadu yana nan. Sama ta huɗu bata, sama ta biyar bata nan, Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
14.
Sama ta huɗu bata nan, Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
15.
Sama ta ukun bata nan, Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu. Sama ta biyu bata nan, Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu.
17.
Sama'ud duniya bata nan ta Allah ya ƙirƙiro annabi Muhammadu. Rana bata nan, annabi Muhammadu yana nan. Wata baya nan, annabi Muhammadu yana nan.
20.
Taurari ba sa nan, annabi Muhammadu yana nan. Ruwa baya nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da biyu.
Iskokai ba sa nan, annabi Muhammadu yana nan. Aljanna babu ita, annabi Muhammadu yana nan.
Da huɗu.
Wuta ma babu ita, annabi Muhammadu yana nan.
Da biyar.
Hijabai ba sa nan, annabi Muhammadu yana nan. Duniya ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Bakwai.
Sama ta ƙasa ta ɗaya ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Takwas.
Abin da yake kan ƙasa duwatsu babu su, annabi Muhammadu yana nan.
Tara.
Bishiyoyi ba sa nan, annabi Muhammadu yana nan.
30.
Kifayen cikin ruwa da abin da ta kunsa ba kogi na duniya, annabi Muhammadu yana nan.
Da ɗaya.
Duwatsu ba sa nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da biyu.
Su ciyayi ba sa nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da uku.
Tsuron da zai ba da abinci baya nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da huɗu.
Abin da yake ƙasa ta ɗaya baya nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da biyar.
Ƙasa ta biyu ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da shida.
Ƙasa ta uku ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da biyu.
Ƙasa ta huɗu ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da takwas.
Ƙasa ta biyar ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da tara.
Ƙasa ta shida ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
40.
Ƙasa ta bakwai ba ta nan, annabi Muhammadu yana nan.
Da ɗaya.
Wa mata ta sara ba ita, annabi Muhammadu ina nan. An gane?
Na'am.
Hayaki baya nan, annabi Muhammadu ina nan.
Da uku.
Duhu baya nan, annabi Muhammadu ina nan. Alfijir baya nan, Annabi Muhammadu ina nan, shafaki baya nan, manzon Allah ina nan, halitta halitta babu a sama ko a ƙasa, a fili ko a ɓoye, Annabi Muhammadu ina nan.
Da biyar. Da shida. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga shi sai rabbil alamina.
La ilaha illallah.
Waye san annabi?
Babu.
Waye daidai da annabi? Waye girma annabi?
Babu.
Waye kamarsa?
Babu.
Shi kaɗai ne a fadar Allah.
Allah ƙara maka annabi.
To ka ji dalili.
La ilaha illallah.
To me wannan matsayin alagafa ta malam?
Ya Rasulullah.
Ga za a kamo shi.
Ina.
Kullum abin da muke so ku gane matsayin annabi ba wanda isa ne sai Allah.
Sallallahu
Girman da Allah ya tattaro ibe manzan Allah babu wanda ya isa ya ce gashi sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mun ji daɗi ba?
Mun ji daɗi.
Yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi kullum muke faɗa ƴan uwa muke cewa annabin nan a waye da shi.
Dole. Ya Rasulullah. Na'am. Na'am.
In baka waye da shi ba kana tunanin kai akwai wani abu.
La ilaha.
Ai na taɓa faɗa.
Na'am.
Da annabi yana da alfarma,
Ɗaya.
yana da daraja, ina da ɗaukaka, ya sami yarda, ya samu haske, ya samu aminci, ya samu ni'ima, ya samu rahama, ya samu tausayi.
Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara.
Kuma shi Annabi Muhammadu kamar yadda na gaya muku, Allah fa da kansa ya ɗauki sunayensa wanda yake tasarrufi da shi ibi Annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Sallallahu
Dan shi ma annabin irin ka tasarrufi, kuma annabin izo ina tasarrufin.
alaihi. Gaskiya ne shi.
A halitta Allah ba wannan Allah ya kalla ce kai wane ne ni wane, wallahi babu shi.
Gaskiya ne.
Inda akwai kullun sai in ce ina fatawa.
Gaskiya ne.
Amma shi annabi Allah ya kalle ce ni wane kai ma wane.
Sallallahu. Ya Rasulullahi.
Ni wane kai wane, ni wane kai wane, ni wane kai wane, ni wane kai wane.
Na ƙara abun faɗa.
Allah ne yake kallon Annabi Muhammad yake gaya ma wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba, ba za mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah. Na'am.
Allah ya girmama annabinmu, ya kambama shi, sama ta san shi, ƙasa ta san shi, duniya ta san shi, lahira tun ka a tashe ta ta san Annabi Muhammadu.
Sallallahu. Ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu.
Magana bata kare ba.
An ƙare.
Duk wani abu da ake faɗa wai sunansa gaibu, ko waye, ko me na gaibun, na rantse da Allah annabi ya san shi.
Ya Rasulullah. Gaskiya ne.
To wani gaibu ne ma bai sani ba?
Allah ya ƙara lafiya.
To ai ni gaibun da na sani fa ɗaya ne, shine Allah.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka gayin ba gaibu ba ne. To me gaibu?
Gaskiya ne.
Zuciyarka kai ka san kanka, ba gaibu bace tunda ka santa.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am Shehu.
Alkiyama ba ita ake magana ba? To ba ta mutane ba, ta annabawa aka ja annabi Baitul Maqdis aka tashi alkiyama annaba ya gani.
Gaskiya ne.
Har ya ja su sallah, ba ce alkiyama ba? Ai hikima Allah ya nuna masa ya ai.
Gaskiya ne Shehu.
Ya shiga aljanna an ce gaibu ce ya ganta, bata zama gaibu ba.
Gaskiya.
Ya shiga wuta ya ganta, bata zama gaibu. Ya ga mala'iku ba gaibu ba, duk fadojin Allah ya gansu. Ya je ya taka al'arshin Allah, ya je ya ga Allahun.
La ilaha.
To wane gaibu kake nema ga yawa?
Wannan an gama an gane.
Mutane kawai malam suna jefa kansu a cikin musifa.
La ilaha.
Duk wanda baya ganin annabi da wannan darajar, baya ganin sa da wannan ɗaukakas, baya ganin sa da wannan girmas, ya zama Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina, ya zama irin su Ka'ab ibn Ashraf.
Na'am.
Ai kaga bala'i ya same ka. Shi yasa shi annabi ba a wasa da shi.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan annabi bai zama sularka zuwa ga Allah ba zai zama?
Babu wallahi.
Idan annabi bai taimake ka ba zai taimake ka?
Babu wallahi.
In bai zama garkuwa ka ba zai zama?
Babu.
In bai zama abun dogaran ka ba shi annabi ba zai zama madogara?
Babu.
Duk wata nasaba da duk wata daraja da duk wata ɗaukaka da duk wani matsayi na rantse da zatin Allah a lan alƙiyama daddatsewa yake.
La ilaha.
Nasaba, daraja, ɗaukaka ta Annabi Muhammadu ita kaɗai ce take motsa ƙudura a ranar alƙiyama.
Sallallahu. Na ƙara maka
Amma billahi lazi hatta annaba yankewa take, ta manzanni ta yanke.
ya ji ɗan yara. La ilaha.
Wani mala'ika bai da nasaba da Allah da zai tashi gaban Allah ya iya magana a wannan ranar.
Na'am.
To gashi mun gani a rubuce a wannan abun ba wai ba ɓoye yake ba, a fili yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma Annabi Muhammadu shi kaɗai ne nasabarsa da darajarsa da martabarsa inda take a nan duniya sai ta ninka dubu a ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ƙara abun faɗa.
Shi sa kowa shi ike so i gani, kowa annabi annabi.
Gaskiya. Ya Rasulallah.
Allah ka samu dace.
Amin.
Shi sa ƴan uwa, wannan aure da nake so da in bayani a kansa, mutane suna ɗaukar sunnan annabi wasa, kuma Allah ya nuna ga yanda yake buƙata auren nan, amma mutane suna jagwalgwala abu, wasu malamai kuma suna son ransu.
Na'am.
Bai kamata ka bi soyayyar ranka ba, ko ka bi ra'ayi ko aƙida.
Gaskiya ne shi.
Ka tsaya mai Allah i nuna, mai Allah i ce, mai annabi nuna, mai annabi ya ce, mai sahabbai suka nuna, mai sahabbai suka ce, mai Ahlul Bait suka nuna, mai Ahlul Bait suka ce, mai matan manzon Allah suka nuna, mai matan manzon Allah suka ce, mai manya-manyan tabi'i suka faɗa, me suka ce, Tabi'i tabi'ina me suka faɗa, me suka ce?
Gaskiya ne.
Tabi'i tabi'i tabi'ina me suka faɗa, me suka ce? Sannan manyan malaman mazhaba me suka ce, me suka faɗa? Ka tsaya iya nan.
Shi kenan.
In ka gota nan to an samu matsala.
Na'am. Gaskiya ne.
To wane ilimi ne da kai da yafi wa'ancan?
Babu wallahi.
Babu.
Su wa'ancan musu ne addinin.
To fa.
Kai kuma ɗanka da ka ɗan raɓa ne ka fusga ka yi aiki da shi, ka zama ƙila ƙala ko a karɓa ko a ƙi karɓa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Wa'ancan su ko kawai an karɓa, saboda karɓa ma an ce ku ‘yan aljanna ne.
An La ilaha illallah.
Na'am.
Ai magana ta ƙare.
An ƙare.
To Allah subhanahu wata'ala kamar inda na faɗa, ga Adam ya suranta shi, ya ɗauko rai ya ce shiga jikin Adam.
Mm.
Ran nan ya da wurwura ba ƙofa jikin Adam, ran ya gaba fiskar Adam ba ƙofa a taɓo yake, ya zo bayan Adam ba ƙofa, daman Adam ba ƙofa, hagun Adam ba ƙofa, saman kan Adam ba ƙofa, ƙasan Adam ba ƙofa, sai koma zatin Allah.
Mm.
Na'am.
Allah ce daren je ka ka shiga, ran ya kuma zuwa ba ƙofa idagun Allahu. Allah ce je ka ka shiga tilas, ma cire ka tilas.
Mm. La ilaha.
Ran da ije sai dira kan annabi Adam, yayi da wurwura, yayi da wurwura, wurwur wurwur wur,
Na'am.
Hmm.
iddira a tsakiyar kan annabi Adam.
Na'am.
Sai aka ga yar yar yar, ashe su ma ce.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ga shuka nan mun yi ta gwaninta, ka aske ta fito, ka sa reza ka tsaga ka ga jini.
To fa. La ilaha. La ilaha illallah.
Na'am.
Baka isa ka ga inda su mata ke tsura ko kana gani.
Babu.
Ina shi.
Me ka bi Allah ya ma wannan gwaninta? Har ado ake da su ba ado kuke ba da ita.
Babu wallahi. Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ado ake da ita ma.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
To wata kyauta ce Allah ya ma, ce shuka ce muka dasa maka.
To fa.
Mu muka san shukan, muka san inda muke fito da ita.
La ilaha.
In kai kwalkwabo za ga kwalkwabo, amma da ɗaure reza a tsaga ba za a ga su ba, jini za a gani.
Na'am. Jilla.
Amma sati biyu uku in aka barta sai ta kuma tofowa.
La ilaha.
Wannan shuka Allahu kenan.
Na'am.
To ba magana halitta Adam zami ba.
Hau ka tafi.
Adam sai da Allah ya samu abu bakwai a kansa.
Na'am.
To ba bayanin zami ba. Mu yanke, ai mun faɗi halitta Adam akwai farkon karatun. Wannan rai Allah ya ce da mala'iku idan ya canja gabarin sifarsa ta taɓo, fasjudu lahu, ku ga mun da shi. Mala'iku ne masu ɗimbin yawa suka kewaye taɓan nan su ga me Allah zai da wannan taɓa. Me Allah, shi yasa kullum Allah ya ba so ka bincike shi.
Na'am.
Yana so ka girmama shi ka sallama masa.
Mm.
A lokacin ai akwai shaiɗan, amma sunansa Azazilu. Kawai sai ya zo kusa da Jibrilu, ka ji fa a nan fada fa. Allah ce idan ya canja ku faɗi kuma sujada, sai shaiɗan ya zo ya ce da Jibrilu, ya ce Jibrilu, yanzu wannan taɓan ba Allah ga dama sai ya ce mu bi shi.
Ka ji ba.
Ka ji ba, ka san ko wannan shine shugaban munafukai. A fada Allah za ka yi munafunci da Allah?
Gaskiya ne shi. Allah.
Shi yasa Allah ka tsare mu da munafunci.
Amin da annabi.
Amin.
Sai Jibrilu da yake ya san Allah sai ya tashi daga nan sai ya koma can.
Shi kenan.
To igoga masa?
Ya kuma.
Ko yanzu za a yi da wani tashi gaban gun.
Gaskiya ne shi.
Kai ya je ya goma ga masifa.
Gaskiya ne shi.
Azazilu shine shaidan a lokacin, yana matsayin mala'ika. Kawai sai zo sai ya kwankwasa cikin Adam, wai iji da wani abu ne ko fanko ne. Ya kuma kwankwasa sai idan na sai gun ya lotsa, shine lotsa cibiya. Haka izo a rubuce. Wannan ƴan lotsa da ya mana sai ta zama gun cibiya ne. Shi shaidan fa sai ya ce da Jibril ai ba komai ma a ciki. Nan kuma Allah ya tsaro abin da ya tsaro a cikin kaga ya ƙarya. To ai ba wanda ya san wannan sai Allahu.
Gaskiya ne.
An gane? Allah ya ce da wannan rai ije shiga tilas. Ran nan ina dira kan annabi Adam sai ibu jikinsa zar gama jikinsa.
La ilaha.
Ya canja ya zama nama tsoka kashi gurin guntsi tantakwashi majina jini farce fata gashi sunkuf.
Na'am.
Da ƙara abun ba.
Allah ce inna masalu Isa inda Allah ka masala Adam.
Na'am.
Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Fayakun.
Kaji annabi Adam ya juya jikinsa.
Na'am shi.
Marda matashi kira Allahu.
La ilaha.
Kaga shi ba Yahude ba, shi ba Nasare ba,
To fa.
Na'am.
shi ba Indiya ba, shi ba Balarabe ba, shi ba shi ba shi ba shi ba.
La ilaha. To fa. Allah ƙara annabi Muhammad.
Na'am.
To da abin da zaka faɗa baka sani ba. Shi na kun bai kuni ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kyakkyawa ɗan dasheshe.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam. Allah ya ce da mala'iku in ya canza ku faɗi gabansa fasjudu lahu, duk suka faɗi. Fasajadu illa
Iblisa.
Iblisa.
wastakbar.
Wa kana min al-kafirin.
Allah ya ce wa kana minal kafirina. Duk wani kaf mala'ika agun ya faɗi gaban Adam. Goshinsa yana ƙasa. Shi yasa kullum ake cewa idan Allah ya ce buwa ne bishi. In ka bi shi ba shi ka bi ba, Allah ka bi.
Na'am.
Yanzu da Allah ke cewa wadi'ullaha wadi'ur rasula wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah qul adi'ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Wa
Idan ka bi Annabi Muhammadu, wa ka bi?
Allah.
Wa ya baka umarnin?
Allah.
To, Qur'ani haka ya ce.
Ya Rasulullahi. Allah ƙara abun faɗa.
Ka bi ni ka bi shi, ka bi ni ka bi shi, kai ku je ku bi shi ma sannan ni kuka bi.
Manzon Allah.
Magana ba ta kare ba?
An gama.
Har ta kai Allah ya fusata, ya ce qul atiqullaha war rasula, ka ce ku bi Allah ku bi ka. Fa in tawallau, in suka bi ni iyaka bi, suka ba da baya ga barin ka, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Ka ce ni Allah ma bana son kafiri, duk wanda bai bi ka inda nake so i bi ka irin bin da nace ima ba, a guna kafiri ne.
Na'am.
Malam, Annabi Muhammadu wasa ne? Kai kana tunanin Allah, Allah kuma gashi ta annabi yake yi.
Na'am.
Eh, ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To kullum abin da ake so gaban Allah ya tsaya ya riƙe manzo Allah, kai yayi wasa da annabi.
Na'am.
In ka sake annabi ya sallama, na sha faɗa. Allah ya sallama, duniya ta sallama, lahira ta sallama, ka mutu a banza, ka rayu a banza, ka je can wajen Allah a banza. In kana ganin ka je da wani abu, duk wanda zai je gun Allah, na rantse da Allah, in bai je da kadarin Annabi Muhammadu ba, sai ya ci duka a gun Allah.
Gaskiya ne shi.
Kuma sai sun bata da Allah.
Gaskiya ne shi.
To ka ji fa?
Na'am.
To ga Annabi Adam, abin da ya sa da ɗan kawo wannan karatu, mun shige shi, amma wani abu ne ya sa nan faɗe shi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To ga Annabi Adam, Allah subhanahu wataala sai ya ce Jibrilu, je ka aljanna ka ɗauko buraƙa guda biyu, kujera guda biyu, ya ɗebo ka, sai Allah ce ya ɗora Adam a ɗaya. Aka ɗora Annabi Adam a ɗaya. Allah ce da mala'iku, za mu ƙirƙiro matarsa a jikinsa.
Na'am.
Allah gwani ne.
Na'am.
Allah ka isa fa.
Na'am.
Allah ka buwaya.
Na'am.
Allah ka iya.
Na'am.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Faƙadarna fa ni'mal qadirina. Allah ya ce mun iya, mu masu iyawa ne.
Na'am.
Ai ka san Allah.
Na'am.
Gwani ne.
Na'am.
Ya iya kuma ice mu masu ikon iyawa ne.
Na'am.
Mun iya kuma muna da ikon iyawa.
Na'am.
Kuma mun iya akan ikon iyawas.
Na'am.
In bar da Allah waye wannan?
Babu.
Allah ice zai kirkiro mata Adam a jikin Adam. Shi kaji Adam da kala-kalar da aka tarkata Allah ya halice shi.
Na'am.
Amma ita Allah ya ce a jikinka za mu halicce ta. Annabi Adam Allah ya jefar da bacci na sakan 3.
Na'am.
Yana gyangyaɗawa Allah ya ɗalla haƙalƙarinsa na hagu da kun fa yakunu. Kashi guda ɗaya fau sai fita. Allah ya ce kun Hawa'a, kai ƙashin zamo mace. Sai ƙashin yadda wurwura yadda wurwura, sai aka kawo mace ta miƙe santaleliya. A sakan 3 ƙira Allahu. Kamar su ɗaya da Adam, girma ɗaya, faɗi ɗaya, tsawo ɗaya, iri ɗaya, har ma ta fi Annabi Adam da ƙashi guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Yau in ka ƙirga ƙashin mace na hagu 20, na dama 20, na namiji kuwa ko yau aka haife shi ko ya shekara 1000, in ka ƙirga haƙarƙarinsa na hagu 20 ba ɗaya ne, 19 ne, na dama 20 ne, dan an zari na babanka.
Na'am.
An zari na Adam.
Na'am.
Shi yasa duk gaba ɗaya ita da aka zari nasa aka halicce ta, sai ta zo da nan 20 nan 20, har ta fi ka girma da guda ɗaya.
Na'am.
Annabi Adam i buɗe ido, taɓa shi ji an yi, kawai sai ga mace a kusa da shi, kamar su ɗaya, girma ɗaya, komai iri ɗaya, gashinta tun daga ka haƙi zuwa dunduniyarta.
Na'am.
Tana ƙyalli tana sheƙi, mai farin farin ido, mai baƙin baƙin ido.
Na'am. Na'am.
Sai da Hawa a kenan. Eh, radiyallahu anha, alaiha salam.
Amin.
An ita ce farkon mace wacce Allah ya ƙirƙira a duniya.
Na'am.
An gane? Shine farkon mutum wanda Allah ya ƙirƙirar da taɓo a duniya.
Gaskiya ne.
An gane? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine zallan farkon hasken da Allah ya ƙirƙiro a sirrin la ilaha illallah.
Muhammadu
Wanda ba a gaggauraya shi da komai ba.
Ya Rasulullahi.
Adam an gaggauraya shi.
Gaskiya ne shi.
Eh, an gaggauraya Adam.
Na'am.
Amma shi manzo Allah ba a gauraya shi ba.
Gaskiya ne shi.
Sai Allah ya ƙirƙiro sha'awa sai ya sa Adam. Annabi Adam ya haka zai kama hannun Hawwa'a. Jibril ya ce Adam mah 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 mah.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Aka tambayi Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ka san shi annabi fasihul lisani.
Manzon Allah.
Kowane harshe annabi ya fahimce shi.
Na'am.
Sai ce Allah ya ce da Jibril ne bari, ai Jibril ya ce da Adam ne bari, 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 bari.
Ƙara lafiya.
Shine mah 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 mah. Sai ce ya Jibrilu, ya za ka hana ni in taɓa abin da Allah ya ƙirƙira da ice ka bari Allah ya halakta maka?
Na'am.
Shi yasa kullum ake cewa bayin Allah, mai ta addu'a Allah ya sa mu gama lafiya.
Na'am. Amin.
Kaga Adam da ya haka ɗin nan, duk muna tsatsansa. Haka inda ya duk mun yi.
Gaskiya ne shi.
Aka yi magana ya bari. To wani in ya kai hannunsa ya kai, ba zai bari ba. Wani in ya bari, wani ba zai bari ba. Shi sa muke cewa matasa, samari da 'yan mata su kiyaye.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
In an je zance a daina kai hannu.
Gaskiya ne.
Kai hannu haramun ne.
Na'am.
Duk da babanka yayi.
Allah ƙara lafiya.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. An gane?
Na'am.
Allah ya ce da Jibrilu, ka ɗau Adam da Hawa ya je ya ga sirri na, ya ga mulki na, ya ga isata, ya ga iko na, ya ga ƙudurata.
Na'am.
Aka ɗora Adam da Hawa suka haufa, suna tafiya, suna tafiya, sai da suka tunkari al'arshin Allah. Dama Allah ya ce aje a ga ikonsa, mulkinsa, isarsa, ƙudurarsa. Ashe sirrin Allah, mulkin Allah, ikon Allah, ƙudurar Allah, annabi Muhammadu ne. Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Ai mana manzon Allah kenan. Eh, kaji.
Na'am.
Annabi Adam sai iga sikira guda uku an rubuta a jikin al'arshi tabka tabka. Ta farko ga an sa Bismillahir rahmanir rahim. Ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Sallallahu
Alaihi salatu wassalam. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, ya zo kan hailala, ya ce la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iya nan. Akwai mala'iku a gun ba su da adadi.
Na'am.
Wasu suna cewa subhanallah, wasu na walhamdulillah, wasu na wala ilaha illallah, wasu na wallahu akbar, wasu na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da suka ji Adam ya tafi sunan manzan Allah, suka daina tasbihin, suka daina hamdalas, suka daina hailalar, suka koma salatin annabi gaba ɗaya suka rikide.
Sallallahu Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ashe Allah ne daka musu tsace in an faɗi wannan fa ni ma ba na tsayawa.
Na'am.
Sai neman salati, ku koma salatinsa. Mala'ikun da suke al'arshin Allah suka daina komai sai salati.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Agun annabi Muhammadu ma mala'iku sayyidina ne manzon Allah.
Sallallahu
Wayannan duniya wani ke cewa ba a ce masa sayyidi ba.
Na'am.
Mutane duk wata fitina sai sun ɗora kansu.
Gaskiya ne shi.
To na sha faɗa.
Na'am.
Ko a unguwarku, ciyaman ɗin unguwarku me kuke shi ne?
Ciyaman.
Ba me ciyaman?
Shugaba.
To ala gafarta malam. Ba ka ake ce ba? Da wasu ma a ce ga shugaban ƙaramar hukuma kaza ya zo.
Gaskiya ne.
Da zai zo shi shugaban ka ki ce ma shugaba, ka ce wane ne ya zo, sai ji kai ma wulakanci.
Gaskiya ne. Gaskiya Haka ne.
Ba haka zai ji ba? Ko ba haka zai ji ba?
Ne wallahi.
Idan aka ce ga wani babba ya zo gu, sai ka kantsa sunansa wane, ai ba kai man ladabi ba. Kuma tsarin addinin Allah ladabi ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka yi ai maka.
Gaskiya ne.
Annabi ne ce man tawadda rafa'ahu Allah.
Na'am.
Wanda ya ladabi Allah ya ɗaukaka shi. Wa man takabbara wa ba'ahu Allah, wanda ya girman kai Allah ya kaskantar da shi.
Na'am.
Magana ta ƙare. To bare Allah bai irinsa ba a girma. Allah bai irinsa ba a matsayi.
Na'am.
Allah bai irinsa ba a shugabanci. Khatimun nabi'ina wa imamul mursalina.
Wa Imam. Na'am.
Waye faɗa ne? A ina ya faɗa? A Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ya kake sanyin faɗa ne?
Na'am.
To me Imam take nufi ne?
Shugaba.
Ba shugaba take nufi ba? Shi wannan ma nasan na naɗi ne, shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban mala'iku, shugaban manzanni, shugaban duniya, shugaban lahira, shugaban alkiyama, shugaban hisabi, shugaban siraɗi, shugaba a ran alkiyama, shugaba a cikin aljanna, shugaba a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai kana ta duniya ma?
Sallallahu.
An ce annabi, an ce wai sayyidina, wai ba ce a ce sayyidina ba. Ni mamaki ma abin yake bani.
Na'am.
To kai anya kai musulmin kirki ne ma kuwa.
Ƙara lafiya.
A ce annabi shugaba, aka ce ba a ce shugaba ba, to sai a ce masa me? A ce masa me?
Allah ƙara lafiya.
Wallahi gashi nan ai.
Gaskiya ne.
Ko kafiri aka bashi matsayi ba ruwanka. Allah ne ya dora shi, faɗi ka shige.
Na'am.
Ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Bare a ce annabi, annabin ma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Algaba ta malam. Allah ka tsare mu da tuntuɓe.
Amin.
Allah ya ce Jibrilu ka ga Adam mai wannan sunan da na jingina shi da sunana ni Allahu. Ba a faɗar su a shiru, in an faɗa ni ma Allah sai na motsa ƙudurata Ne masa salati.
Na'am.
Wannan Allah yi masa salati, kaf halitta sai ta yi masa salati.
La ilaha illallah.
Yallahi za mu zo babin salatin Annabi Muhammad.
Auka tafi.
Na rantse da Allah, idan Allah yi wa Annabi salati, ba abin da yake saura a sama ko a ƙasa, a fili ko a ɓoye, sai wannan salatin ga Annabi Muhammad.
Allah ƙara lafiya.
Sai mun zo babun su zaka ji.
Ƙara lafiya.
Ka ji fa wannan karatun fa. To amma kai a nan ka ce ka a ce mai shugaba, wai bai zo a ce kai, la ilaha illallah. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ka ƙara mana fahimtar Annabi.
Amin.
Ka ƙara mana gane darajojin Annabi.
Amin.
Ka ƙaro mana abun faɗa kan Annabi Muhammadu na alkhairi.
Amin. La ƙara abun faɗa.
Haka ne, amin.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
To ka ji, to wannan ta sa ƴan uwa, Annabi Adam ya ce ya Jibrilu, na ji na bi zan yi.
Na'am.
Ya ake masa salatin? An gane?
Na'am.
Allah ce ka ce duba Lauhil Mahfuz. Jibrilu ce ya Adam irfara saka ɗaya kanka, sai ka Lauhul Mahfuz Allan Allahu.
Na'am.
Sai ga alƙalamin ya ɗora ƙes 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 ƙes.
Allah ƙara lafiya.
Yana rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa raham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na nan duniya ne da aka kawo, kuma sai aka hada da salati Ibrahim ya hawa suke cewa ai salati Ibrahim shi, to a can sama ma ba Ibrahim din.
Gaskiya ne.
A salatin ba Ibrahim din a can.
Gaskiya ne shi.
Na muka gani a rubuce. A nan ne a duniya ake cewa salati Ibrahimiyya, Annabi ya ce ai Jibril ya zo ya ce ga irin salatin da za a yi.
La ilaha illallah.
Annabi ya jona Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi Annabi Ibrahim shi ma ya shafi Annabi din.
Sallallahu alaihi.
Ba daraja annabin ya ci ba shi Annabi Ibrahim, ko ba daraja manzo Allah ci ba?
Gaskiya ne.
To mutane malam su rinka abubuwa, Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ce a dawo da Adam, a dawo da Hawwa nan wajen. To nan gun na taɓa faɗar sa jaddada zan.
Na'am.
Allah dan ya nuna mana yadda ake ɗaurin aure. Saboda haka ƴan uwa, ku kiyaye taka dokar Allah. Ku kiyaye taka dokar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku kiyaye taka dokar Qur'ani.
Na'am.
Ƴan uwa, wallahi mata da maza, iyaye mata, iyaye maza, ku ji saƙo daga annabin rahama.
Sallallahu.
Ya ce ballik anni walau aya. Ku isar da saƙo, ku ce in ji ni ko da aya ɗaya ce ta ƙaruwa ga al'ummata, a gaya musu.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To kaga a nan gun Allah zai iya cewa ya ɗaura auren Hawwa da Adam, ku kai su aljanna kawai. Allah ba haka yi ba. Allah sarkin hujja ne. Sai ce Jibrilu ce ne da Adam ya ba da sadaki, zan ba shi Hawwa'a. Da Jibrilu da Hawwa'a da Adam bayin waye?
Bayan Allah.
Amma dan Allah ya nuna hikimarsa da gwanintarsa, in ba haka kai ba bai ba.
Gaskiya ne.
Ai shine tsarin Allah. Nuna Allah fa nuna yayi.
Na'am.
Amma sai ka ga wani mutumin ya bi son ransa, ya bi son zuciyarsa, ya ba da fatawar da ba haka take ba.
Na'am.
Me amfanin wannan ka zo ka ba da fatawa a ran alkiyama a caccakume ka? Ai haka ne ai.
Gaskiya ne.
Duk wanda i baka fatawa ka yi aiki da ita, billahi azimu ran alkiyama shi Allah zai damƙa.
Na'am.
Shi yasa kullum muke so Allah ka raba, Allah muke so Ubangiji Allah ka raba mu da tuntube. Ai tuntube bala'i ne.
Na'am.
Yanzu kaga bayan da Allah subhanahu wata'ala ya fa ya ce Adam, ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku zama waliyan Adam. Allah ya ce ni ne waliyun Hawwa'a.
Na'am.
Sauran mala'iku ku shaida, Adam ba ni sadaki. Adam ya ce ya Rabbi la amliku illa nafsi, ban mallaki ko ba sai kaina. Allah ya ce to me nan sunan da na jingina da sunana, ina son sa, ina ƙaunarsa, da shi zan tafi.
Manzan Allah. Manzan Allah.
Ba ni za ka yi wa ba Allah, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Allah ka ganar da mu kadarin Annabi Muhammad.
Amin.
A wannan gun ba Allah ya ce ba tasbihi za ka yi mun ba, ba kabbara za ka yi mun ba, ba hailala za ka yi mun ba, kuɗin da za ka biya ni na sadaki salatin habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ya nuna mana girman Annabi Muhammad. Shi yasa billahi allazi la ilaha illa hu, duk daurin auren da za a shi a duniya an ba a kama sunan Annabi an masa salati ba, daurin auren ƙarya ne, fajirci, fasikanci ne.
La ilaha.
To ga Allah a fadarsa ya sa Annabi, kai waye kai?
Kai.
Haba malam, rashin gane Annabi a cikin al'umma bala'i ne ke samu al'umma.
Ƙara lafiya. Na'am.
Jiba karatun nan fa, Allah ya sai ce da Adam Kai mana tasbihi 20.
Na'am.
Ko Ko kuma yi mun hailala 20 in baka ita.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba sunan Allah ba ne?
Na'am.
Girmama ni ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, in baka wa'a. Sai Allah ya ce ba ni za ka yi wa ba. Wannan na fi so, na fi ƙauna, saboda sai da shi ɗaurin auren zai, in ba shi ba ɗaurin auren.
Na'am.
Yi min salati.
Sallallahu.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
A fada Allah ake wannan karatun ba, a fada Allah. Kai wani irin ƙwaƙwalwa ce da kai ba za ka gano kadarin annabi ba? Allah ina ta nuna haska ma, yana haska ma, in ga wanda nake so, so shi, riƙe shi, dafa shi, laɓe a bayansa, garkuwa ne.
Ya Rasul. Na'am.
To Allah a nan gun ya ce ai masa yaya? Annabi Adam ce tsarki ya tabbata ga Allah, guda nawa zan yi? Jibril ya ce Allah ce kai guda uku ko kai 10 ko kai 20. Annabi Adam ya tashi ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, kamar da na faɗa da su. Sai da ya guda 10 aka ce 20. Allah ya ce mala'iku ku shaida ya mana salati na bawanmu wannan muka fi so.
Na'am.
Mun karɓi sadaki mafi tsada a duniya da inda ba duniya.
Na'am. Na'am.
Inda ba duniya na inda Allah yake. Ai ba duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya ce ba za a taɓa biyan sadaki ba har ta gama yanta a duniya kamar sadakin da Adam ibiya Allah na salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Babu.
Ba za a samu kamar sa. Shi sa duk ɗaurin auren da za a yi, na rantse da Allah, kai limamin baka isa ka ɗaura auren ba sai ka faɗa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kuma huɗubar da Annabi ya faɗa ma ita za ka faɗa ka ɗaura auren.
Na'am.
Ai ba Qur'ani ne ce ga inda za a ɗaura auren ba. A'a, Qur'ani ya yi maganganu akan aure amma bai maganganu a yi wannan tsarin aikace kaza ba. Annabi ne ya faɗa.
Na'am.
Kuma dole sai an yi shi.
Dole.
Annabi Adam ya biya. Allah ya ce da mala'ikun shaida tsarki ya tabbata ga Allah da Adam da Hawwa'a da mala'iku duk bayinka ne mun shaida.
La ilaha illallah.
Allah ya ce mun aura ma da ita.
Na'am.
Yace mun karɓa, ya ce mun baka.
Na'am.
Mun karɓa mun baka.
Toba.
Mala'iku suka ce mun karɓa, Allah ya ce mun bashi.
La ilaha.
Haka ake har yanzu wannan gun.
Toba.
In ka ɗauko min littafin Buhari babun aure bai fice nan ba. Muslim bai fice nan ba. Nasa'i bai fice nan ba. Abu Dawuda bai fice nan ba. Ibn Majah bai fice nan ba. Abu Tirmizi bai fice nan ba. Ba su shida ba?
Na'am.
Sitti sahih. In ka ɗauko Izziya ba ta haura nan ba.
Na'am.
Risala iyakacinta nan. Askari a ƙarabu ba su fice nan ba. Lawal Sani ba su fice nan ba. Fiqihu sunna bai fice nan ba. Tufa ta fiqihu ba su fice nan ba. Iya nan din shi dai za a yi inda Allah ya faɗa, inda Annabi Muhammad ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a gota nan gun?
Na'am.
Ba gotawa.
Babu.
To dan Allah ka ji. Yanzu wannan abun da Allah yake manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Ba dole kai musulmi in ma ba ka da karatu je kai.
Gaskiya ne.
Kar wani ije idan gwala ka a hanya mara kyau.
Na'am.
Wannan annabin aka sake shi komai ya lalace mana. Komai ya lalace.
Na'am.
Wallahi duk bala'in nan da kaga Allah ya taimake muna samun sassauci. Riko da soyayya Annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi
Da matasa yanzu duk an gane, manya da yara, yau annabi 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 annabi.
Ya Rasul.
Haka ake ta yanzu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To abin da yasa na shigo da wannan wajen. Kaga nan ga yanda Allah ya yi. To Annabi Muhammadu ya ɗaura aure.
Sallallahu alaihi Na'am.
Da ya zo ɗaura auren nan haka aka yi.
Na'am.
In an zo ya ɗaura aure annabi na cewa ina wali? Haka yake cewa. Sai walin mace ice gashi, ina walin namiji? Ice gashi. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gama annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Na'am.
Allah ya ce a gama ya Rasulullah ba fa wani jagora sama da kai. In fa kana zaune Allah ya ce ba wani wali.
Manzon Allah. La ilaha.
Ka la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kai wannan annabi Allah ya ƙi a ɗora wani akan annabi.
Sallallahu. Sallallahu.
Kuma Allah ya ce ba wanda za ka bi kai za a bi.
Dole.
Ko a bi ka ko a rabu da kai mu damƙi mutum.
Na'am.
Shi ne matsayin annabi. Allah sa ce kakka bi kowa, kowa i bi ka.
La ilaha.
Wallahi shi yake a rubuce. To wannan Allah ya ce ba zai bi ba sai dai a bi shi.
La ilaha.
Kuma Allah ya ce in kana nan wa zai miƙe ce wali ne, me zai faɗa ma?
Babu.
Allah ya ce kai muka bai ilimin mu, muka baka yardan, muka baka shari'ar mu. Allah ya ce kaina na ɗauka na baka Qur'ani, ni ne na danƙa ma shi. Ban taɓa yarda na bai Qur'ani wani ba sai Annabi Muhammadu.
Manzon Allah. Sallallahu.
Ita to waye zai zo ya ce shine a gaban ka?
Sallallahu alaihi.
Waye shi?
Babu wallahi.
Allah ya ce ba ma so.
La ilaha.
Kar wani mutum ya miƙe gaban annabi ce wai wali ne.
Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ce annabin nan shi fi cancanta akan mu'mine akan kansu. In annabi ina nan, kai an ce wali ne ma ka ce wali ne kai. In an ce malami ne ka ce kai malami me ka sani? Daƙiƙi. A malam, inda annabi wallahi kowa daƙiƙi ne.
Gaskiya ne.
To me zaka faɗa?
Wallahi ba wallahi.
Ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matayen nan na annabi Muhammadu iyayen duk wani mai imani ne.
Sallallahu alaihi. Na'am.
In dai kai imani da Allah da Qur'ani, to matar annabi baba ka ce. Allah ya girmama shi, ya girmama gidansa ko bai girmama shi ba?
Ya girma.
To Allah ya girma annabi, ya girma. Na taɓa gaya muku Annabi Musa da yawa fati yaransa ne ya aure matarsa.
Gaskiya ne shi.
To amma dan a bambanta manzan Allah da kowa, sai Allah ya ce wannan gidan ko kana nan ko baka nan, kana nan.
Allah ƙara lafiya. Annabi Muhammad.
Haka Allah ya ce masa. Yanzu ba da shi ake yi ba?
Na'am.
To kullum annabi duk inda ka je ma kana zazzaga faɗarsa yana nan.
Gaskiya ne.
Billahi azimu, duk inda ka je kana faɗar manzo Allah, gwalagwalan abun da Allah ya ba, sai Allah ce tashi ka je cikin su ka ga masoyanka, annabi izo duk iganku.
Sallallahu Ya Rasulullahi.
Shi sa ko a mafarki ba da ake ganin sa fa, mafarkin fa daidai yake da ido biyu. Fa ana gaya muku, annabi ya ce man ra'ani fil manami fa qadar ani haqqan.
Na'am.
Wannan igan na mafarki ya ganni gaskiya ne. Fa inna shaytan la tamathalu bi, kuma ce man ra'ani fil manami fa sayyarani fil yaqazati. Wannan ya ganni a mafarki a fili ya ganni.
Manzon Allah.
Fa inna shaytan la tamathalu bi. Shaytan baya misali dan ya zo ce muku ga annabi Muhammad. Shi kadai ne annaba in ya zo ma shi ne.
Sallallahu alaihi.
Ko mala'ika gani a mafarki kai dai a sha ne.
Allah ƙara lafiya.
Amma idan ka ga annabi Muhammad, shaidan bai isa i kama da annabi izo gun bawan Allah ya ce shi manzan Allah ba ne. Ƙarya yake shaidan din.
Wane shi?
Allah ya tattoshe shi.
Gaskiya ne shi ne.
To me wanne ya samu wannan matsayin a fada Allahu yaya?
Gaskiya ne.
To yasa wajibi ne duk wani koyi da za ka yi kai da manzan Allah. To sai na ji wasu fatawoyi. Kaga dai ga yanda Allah ya yi. Kuma na gaya muku duk littattafan nan, wala bikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin aw jama'atin mustafidatin. An gane? Annabi ne, hadisi ne ai. Babu aure sai da wali. Babu aure sai da sadaki.
Biyu.
Babu aure sai da shaidu, ko da mutum biyu ne ko mutum huɗu.
Na'am.
Maƙota guda biyu nan, guda biyu nan. Baban yarinya, baban ango. An gane?
Na'am.
Shikenan da an zauna. Kuma dalilin da Allah ya sa ai wannan, ko abu ne ya faru a gunwa za a je? In yarinya aka samu matsala sai a je gun babanta. Inda matsala ka samu gun ango sai a je gun babansa. Shine hikimar da Allah isa mala'iku suka zama waliyai.
Na'am.
Dan ya nuna mana mu a duniya, kuma annabi ma yi haka.
Alaihi
To sai na ji an ce wasu yara, an gane, wai sun ɗaura aure isu isu.
La ilaha illallah.
Kuma ya ke ba da fatawa wai wannan auren ƙaryas wasan kwaikwayo ne fa.
Na'am.
A wannan wasan kwaikwayo aka yi.
Na'am.
Yaya Allah ya faɗi abu, annabi Muhammadu ijaddada, annabawa su yi, wasu yara su taruwa ce wasu sun yi abu, wai wannan abun ya har wani malami ya ce wai fatawa ta yi.
Na'am. Na'am.
Ƙarya ne, ba ta ba.
Gaskiya ne shi.
Shine magana gaskiya.
Na'am.
In kuma ta yi, a wani littafi yake? Ni ba gashi na gaya muku ba yanzu wannan inda Allah ya ɗaura auren, ko ban gaya muku ba?
Gaskiya ne shi.
To ba haka ake ba yanzu?
Haka ne, gaskiya ne.
To sai aka ce wasu yara, ka ji ba, kawai yara ne ba suke wasan Hausa. Kuma har aka yi wai abun ba ni abun da ya sa na yadda da abun haguna aka zo.
Na'am. Gaskiya ne shi.
Wallahi Allah, yarinya har gabana ta zo.
Na'am.
Wai ita da ƙawarta, shi da abokinsa. Wai kina so na, ba ni sadaki. Nawa? 150,000. Sai ya ce mata ga 200,000. Waye waliyinki? Wai abokinsa kuma zama waliyinta. Ka ji wani kwakyariya.
Na'am.
Addini zama wasa? A shaka ne ma ba Allah ba annabi ba Qur'ani.
Na'am.
Dokar ba ita ma kenan ashi. Kamata ai malamai, kuma wai malami ya fito ya ce nan auren zai yi, me zai iya yiwa? Ƙaryar da aka yi ƙarya ce fa, sai Allah ya damƙi kowa a cikin su.
Na'am.
Babu kyau. Kawai shikenan abokinka fa ba matakai aka bi na a zo kan wannan ba fa.
Da uwarta da ubanta, shi angon da uwarsa da ubansa.
Na'am.
Ba kuma zuwa suka yi suka bujuro da auren aka ce ba za a auren ba. Kawai akan hanya fa ana zaune fa.
La ilaha illallah.
Ga sadaki ba ni. Ya ɗauka i bayar ga waliyinta, wai waliyin nata ma kuma abokinsa, sannan waliyin nata ba ta da alaƙa da shi ko makoci ba ma makocinsu ba ne, bari aka ƴan uwantaka. Shi ma ya ca kuma abokinsa kai ne waliyina. Ai kaga wannan wasan Hausa ne.
Na'am.
Abin da ba daidai ba.
Gaske.
Ya baya wannan walin, wannan walin ya karɓa. Wai aka raba menene?
Dan biski ka.
Dan biskiwa aka raba abun.
Kai.
Wai shi kina ko aka ce matarsa ce, wani malami ya ce ai yayi ƙarya ne bai ba.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Mu da hujja muke tafiya.
Na'am.
Wannan ai wasan Hausa ne, kuma kamar ma an jagula hadisin Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar an rena matafiyar Annabi Muhammad. Kamar an rena matafiyar Allahu.
Sallallahu alaihi
An rena matafiyar annabawa. An rena matafiyar Alƙur'ani. An rena matafiyar manya-manyan malamai.
Na'am.
Wannan a zo a rinka wasa ma da addini saboda Allah sai an sa sharɗai, an sa dokoki, an sa waye.
Na'am.
Sannan fa yau da sa aka ce ba ta da uwa, ba ta da uba, shi ma angon ba shi da uwa, ba shi da uba.
Na'am.
Shi ma sai ya je ya samu ɗan uwansa na jiki, kowa ko ƙane, an gane in ba shi da kowa a duniya, kowa ɗinsa babu, ita ma ba ta da kowa, sai su je gun alƙali. To ai da hujja ake so, hujja ake nema. Shi kansa alƙali sai ya ce ba ki da kowa, eh, kai ba ka da kowa, eh, sai ce to ku je ungo ku samu wakilai.
Na'am.
A zo gaban alƙalin shi sai ya ɗaura. Ba ma wai kawai da sun je wai kawai zai bi su ba, yana da ilimi. Kawai sai ce shikenan tun da kun zo ba ku da kowa ɗaura aure. Daga baya a zo a ce ma ga iyayenta can, a zo a ce algafar ta malam ya kai haka. To shi yasa suna da ilimi.
Na'am.
Sai dai ce ku je ku zo min da wakilan manyan unguwarku, ba akwai mai unguwa ba?
Akwai.
Babu dagaci?
Akwai.
Babu hakimi?
Akwai.
Babu sarki?
Akwai.
To su ba wakilai ba ne?
Wakilai.
To su ya kamata su yi aikin, ba ma abokai ba ma makota ba. Wa'annan su ne ai. Su ne wanda ko abu ne faru za su shaida. Amma an je an yi abubuwa, kin zo kin haihu an ce ai ba a san ma an yi ba, an zo da ɗan ɗan zina.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Me amfanin wannan?
Babu.
Wai takama wai an ba da sadaki, to ai ba ta hanyar da annabi ya ce a baya ba ta nan aka ba.
Na'am.
Yanda Allah ya ce ba haka aka yi ba.
Na'am.
To kuma akwai wanne ya fi annabi Muhammadu sani?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
To ƴan uwa kullum abin da muke so da musulmi su tsaya. Irin wa'annan abubuwan ma kai malami da an zo maka daka tsawa ka ko ai ni kaga abin da na gaya mata.
Gaskiya ne shi.
Nace ke da Allah wannan ai shirme ne.
Gaskiya ne shi.
Ai kuskure ne wannan.
Na'am.
Nace wannan ai barna ne, wannan ta'adi ne, rena ma hanyar manzo Allah ce.
Na'am.
Ce ke da Allah ki koma gun iyayen ki je in za su yi miki aure su yi miki aure. Ba shi kenan magana ta kare ba.
An gama.
Ai wannan kuskure ne, Allah ka samu dace.
Amin.
Saboda haka ƴan uwa shi yasa na shigo da wannan wajen. Akan sallah muke magana, amma gun ya kamata sai na shigo da shi ne.
Gaskiya
Dan in daɗa jan hankalin musulmi da su malamai malamanmu su daina wannan fatawa, ba fatawa ba ce. Ka fito ka ce wannan abun yayi, kai yanzu in aka takura ka, ka isa ka ba da wace fatawa za ka bayar?
Allah ƙara lafiya.
To annabi ya taɓa irin wannan?
Babu.
Kawai yara akan dakali ku zo ku yi abun ku zo ka yi.
Allah ƙara abun faɗa.
Ai ba wasa ba ne, aure ba wasa ba ne ba.
Na'am.
Ka gani? Allah ya samu dace.
Amin.
Yanzu fa ko auren aka zo yi fa yanzu misali sai aka zo a ɗaura aure. Sai limamin ice ga sadaki ce ne ɗaya, ga waliyan, ga shaidun, sai ce hal shahidtum, kun shaida, aka yi shiru bai sai ɗaura auren ba.
Ɗaya. Biyu.
Na'am.
Wallahi bai sai ɗaura auren ba. Jama'a kun shaida, a ce shiru, rukuni ne. Ukun nan in babu auren ba zai yi ba.
Gaskiya ne shi.
To magana ta ƙare. Allah ya samu dace.
Amin.
Muna magana akan sujjada. Qur'ani ya ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Nan za mu tashi.
Na'am. Hauka tafi.
Saboda haka ƴan uwa Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi yasa ne jinkirin faɗa don isar da wannan saƙon na auren nan.
Hauka tafi. Allah
Ga yanda Allah ya ɗaura can, Annabi ga inda ya yi, ga abin da ya faɗa, ga abin da yake a littattafanmu manya-manya. Kuma su malaman sun duba sun ga wannan karatun haka ike. To me na ɓoye-ɓoye?
Babu.
Me za a baka?
Babu wallahi.
Ka faɗi san rai, ka faɗi ra'ayi, ka je alƙiyama a jagwalgwala ka.
La ilaha illallah.
Wallahi kuwa can ba irin nan bace, can ba cin hanci.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Wallahi ba cin hanci a gaban Allah. Haba babu algafata malam.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara mana ƙauna annabi. Mai salati ga annabi lokaci yayi.
Allahumma salli.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Ƙara lafiya. A maimaita Madina.
Na gode.
Allah ya ji kanya labbaika wasu alaika jagora na masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba Arkawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya raɗa a jami'ar.